CNSP ta fito ta barranta da wannan abu, su fito su yi magana cewar wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Zuwair dan uwa, ina maka fatan alkhairi da kai da sauran 'yan gwagwarmaya baki ɗaya. Wato ina neman ku yi mana afuwa na ganin cewar wasu suna ganin cewar kamar ina sabka daga bisa hanyar da muke tafiya a kanta ta gwagwarmaya da goyon bayan CNSP. Ina nan kan goyon bayan CNSP, sai dai ba a rasa kuskure ko kuma ganin wani gyara da ni nake tunanin gaban kaina gyara ne, ko kuma magana ce ta tofa albarkacin baki nake yi. Yau ne na ida cikakken sauraron cikakken bayani da Hadas Arabi ta kawo. Wato kuma ina kira wa kaina da sauran 'yan uwa mu yi ƙoƙarin ganin cewar wannan labari CNSP ta fito ta barranta da wannan abu, su fito su yi magana cewar wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya bane ba, dan abun ba a tunanin inda zai je, zai je nesa inda ba a tunanin shi. Hadas Arabi ta kawo labari cewar alaƙar da Rasha da take kusantarwa da Niger, tana kusantawa, tana shiga, tana kutsawa, yana yi ma Faransa da Amerika illa. Sai ba shi ne bane babban matsala, sai kuma aka ga wai akwai wani zama na sirri da aka yi tsakanin Iran da Niger, za a sayar da wa Iran uranium. Wannan bana tunanin zai faru, amma ina ne Hadas Arabi ta samu wannan labari? Ta ce wani mutum daga cikin wani mutum guda ya ba da labari daga cikin kuma wai ƙasar Niger, Amerika da Faransa sun samu tabbacin labari, sun ce lalle akwai wannan magana ta Niger, ita za ta saida ma Iran uranium ta kalkashin fage, wato a sirrance, a ɓoye, bayan kuma Iran tana da mulaf, tana da wata takarda wadda aka zo aka yi a duniya mummunuwa ne, duk ƙasar da ta saida mata uranium za a yaƙe ta. Tun da Rasha bata saida ba, China bata saida ba, bana tunanin mu muna da ƙarfin da za mu saida ma Iran uranium a zanna lafiya. Wannan magana ce da babban murya muke kira malamai su shiga cikin maganan nan, a zamna da CNSP a yi maganan nan. Wannan wani salo ne da tako America take ɗaukowa da Faransa na cewar hanyoyin da za su bi su ga sai sun kawar da CNSP. Wato in CNSP suka ɗauki abin da wasa ko kuma abin bai zan a zo a gani ba, to tun da ya fara shiga television, tele international, ake bada labari wa Larabawa, kuma ke bada labari dan mi ba a bada a France 24 ko America sai Larabawa? Wato Larabawa ne kawai ake son su yarda da magana. In sun yarda, don su ne ake ganin suna kusanci da mu na musulunci, in an ce a mun wata illa ko a yaƙe mu, ba za su yarda ba, za su ce da wani dalili. Amma wannan hujja ce da America da Faransa suke so su kawo, kamar yanda suka kawo hujjoji da dalilai suka zo suka bugi Saddam Hussein, suka bugi Muammar Gaddafi. To mu ma kar mu ga cewar ba mu kai maka kawo ba. Wallahi America da Faransa tana neman hujjoji da za su sai sun rake ta wannan tafiya kafin lokaci ya kure masu NSP, su hito su yi bayani, su barranta da wannan doka, su barranta da wannan labari da ake ba. Wato abin da ya bani mamaki shine, a ina ne Hadas Arabi suka samu wannan labari? Kuma har da gayin kimanin darajar kuɗin, sun ce na dala Amurka miliyan 56 ake son a saida, kimanin darajar Iran inda ake saida, ake son a saida ma ita Iran, wanda ya kai kuɗinsa dala miliyan 56. Sannan sun ce zama ne wanda aka zo aka yi shi a sirrance, a ɓoye, ta ƙarƙashin ƙasa kenan ake son a sayar da wannan abu. Sannan sun zo sun yi magana cewar wannan abu Amerika da Faransa suna da tabbas da yakinin cewar lalle suna da masaniya akan abin, sun zira ma abin idanu, suna jira su gani da cewar Niger za ta saida ko ba za ta saida ba, amma sun samu labarin Iran shigar da ta yi magana ce ta Iran take so a saida mata. To wannan duka abubuwa ne na tambaya, wa ya je ya ba Hadasa Arabi wannan labarin? Daga cikin Niger yake koko su America? Idan su America su suka hada wannan labarin suka je suka bada, Hadas kuma suka karɓa, su masu bada labari ne ga duniya. Shugabannin Larabawa ne kenan ake so su jiya. Me yasa kuma ake yada labarin da harshen Larabci kawai? Larabawa kawai ake so su sani. Me yasa ba a yadawa da ya san Ingilishi ko Turanci, Faransai ko Ingilishi? Babu wanda yake yadawa, babu wata tasha da ta ka labarin sai tashar Hadas Arabi kawai. Menene wannan dalilai kenan? Sannan abu na gaba shine, lalle lalle wannan labari idan ma babu shi, to har dole ne, dole ne, dole ne su ɗauki mataki akan wannan gidan talabijin, su nemi mutanen da suka bada wannan labarin, don za a shafa masa kashin kaji da dalilin cewar menene yayi dalilin za a zo a masa wannan sharin, a masa ƙarya, don kawai a jefa mutane cikin damuwa, cikin matsala, a sa mutane cikin rudani. Wato wanda bai san wanda abin da zai kawo ba, abin da zai haifar masa CNSP shine Za a iya zuwa kai tsaye a yi taro a ce a zo a buge su ko a sauke su da ƙarfin ciya saboda sun taka doka. Shine abin da yake so faruwa, shine abin da muke so kowa ya sani. Enan CNSP su yi to su yi magana, labari ya ji musu cewar ana kishin kishin, ana bada labari, kuma America da Faransa ke wannan farfaganda, kuma sai ƙasashen Larabawa. Miye dalilin sai ƙasashen Larabawa take wannan farfaganda? Kenan ta riga ta gama da Europe, ta riga ta gama da Africa, ta tabbatar ECOWAS tana goda ba tana bayan mu, tana ba goyon bayan a yaƙe su. Nan kuma Africa ta tabbatar Union African su ma suna goyon baya. Sannan ta tabbatar cewa cikin ƙasar ta Afirka, shugabannin Afirka da yawan shugabannin suna ba da goyon bayan cewar a yaƙe su. Yanzu wa suke nema? Abin da suke nema kawai 'yan Asie ne. Asie kuma rabi Rasha, rabi Turawan Rasha, rabi kuma Larabawa. Idan Larabawa suka tabbatar da abun, suka yarda, Rasha ba ta da izinin ta sa a buge su ko kar a buge su, ba ta imin komi. China ba ta imin komi. Muna kallo haka aka zo aka bugi Muammar Gaddafi, haka aka bugi Saddam, ba wani wanda ya tare shi daga cikin al'amari. Dole ne su yi to su barranta da wannan lamari, su yi zargi, su kawo aya tambaya, ko a gurfanar da su 'yan hadas, ko wanda ya bada labarin a kawo sunan shi, wane ne, ya aka yi abun ya faru, ina ne gaskiyar magana take. Wannan magana ce ka a ɗauke ta da wasa, wallahi babban magana ce.